Albishirinku Kanawan Dabo! Gwamna ya aiko ni.
A'a, gwamna kuma me ya faru to?
Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce in sanar muku. Kasancewar jihar Kano gari ne mai ɗumbin tarihi da al'adun gargajiya tun shekara aru-aru, ya ga ya kamata kuma ya dace a farfado da wa'annan al'adu da tarihi domin Kano ta ƙara amsa sunanta na ƙasar Hausa. Domin haka, kowa ya shirya da zuwan katafaren aikin gyaran Dala da Gwauron Dutse, haɗi da Badala, da kuma gidan da ake aje namun daji wato gidan zu, da kuma gidan adana kayan tarihi gidan Makama, da ƙofofin da suka zagaye jihar Kano masu ɗumbin tarihi. Kanawa za mu sha mamaki da al'ajabi da irin waɗannan ayyuka na raya al'adu da tarihi wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ke shirin yi yanzu, wanda zai jawo hankulan baƙi daga sassan duniya shigowa jihar Kano domin yawon buɗe ido. Gabas da yamma, kudu da arewa, Larabawa da Turawa, da kuma yankin Asiya da ƙasashe da muke makwabtaka da su wato ƙasashen Afirka. Za a fara wannan aiki ne ta kan wannan dutsen da nake kai a yanzu, wato Gwauron Dutse.
To, suwaye kuma za su iya wannan aikin?
An ɗora alhakin wannan aiki ta katafaren kamfanin nan da ya shahara wajen ilimi da sanin al'adu da tarihi da kuma farfaɗo da su, wato Recess Tourism and Hospitality, ta ƙarƙashin kwamishiniya wadda take ma'aikatar tarihi da al'adu, wato Hajiya Ladidi Garko, da sahalewar mai girma gwamna wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Kanawa mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Martabar Kano ta dawo, Abba ya shirya zai yi ayyuka a Kano don raya al'adu. Muna da albashir kuma sako al'umma ta Kano. Kano za ta jaddada sunanta na ƙasar